Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. Da cikin shirin za ku ji cewa an yi wa 'yan jam'iyyar Democrats da iyalan waɗanda Jeffrey Epstein ya ci zarafinsu ta hanyar lalata bayani game da sabuwar dokar da za ta cire wa'adin da aka ɗibarwa waɗanda lamarin ya shafa su fito su yi bayani. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta sauya matsayarta kan dokar zaɓen ƙasar da ke ci gaba da janyo cece-kuce.
Majalisa ta sake kiran zama na kaman fargajaji saboda sun ga bukatun 'yan Najeriya na tsara zaɓe ta hanyar sadawa ya ɗoran mutane, kuma mutane ba su ji daɗin karan ba.
Har ila yau a Najeriya, wani rahoto kan cin hanci da rashawa ya ce matsalar ta ƙara ƙamari a ƙasar.
Kamar yadda aka sani, shekarar da ta wuce Najeriya ta zo a maki na 140, amma a wannan shekarar, wannan rahoto na shekarar nan ya zamanto Najeriya ta ci baya, ta koma 142.
Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
'Yan jam'iyyar Democrats a Amurka da mutanen da suka tsira daga hannun mutumin nan da aka kama da cin zarafin ƙananan yara Jeffrey Epstein sun samu ƙarin bayani kan sabuwar dokar da aka shirya domin cire wa'adin da aka sanya wa waɗanda lamarin ya shafa fitowa su yi bayani. An sanya wa dokar suna Virginia daga sunan Virginia Giuffre, ɗaya daga cikin mutanen da ke zargin Epstein ɗin, wadda kuma ta kashe kanta a shekarar da ta gabata. Sabuwar dokar na nufin babu wa'adi kan shigar da ƙara. An soki wa'adin da aka sanya a baya, inda wasu ƙungiyoyi ke cewa yana baiwa masu laifi kariya ya kuma hana mutanen da aka ci zarafinsu damar bayyana ƙorafinsu. Ba a dai san tsawon lokacin da za a ɗauka kafin amince da dokar ba, ganin cewa tana buƙatar amincewar Majalisar Dokokin Amurka da kuma sa hannun Shugaba Trump. Masu yawon buɗe ido a Cuba sun shiga yanayi na fargaba bayan ƙasar ta gargaɗi jiragen saman ƙasashen waje cewa daga yanzu ba za a riƙa samun man jirgin sama a tsibirin ba. Wani kamfanin shirya tafiye-tafiye na Canada ya ce 'yan ƙasar da ke Cuba na cikin ruɗani. Kamfanonin jiragen sama sun yi alƙawarin dawo da dubban kwastomominsu da suka makale a ƙasar. Al'ummar Canada ne suka fi yawan zuwa buɗe ido a Cuban. A jiya Litinin, kamfanin jirgin sama na Air Canada ya dakatar da tashin jirgin fasinjoji zuwa tsibirin saboda ƙarancin man. Ƙungiyar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya, Transparency International, ta gargaɗin cewa matsalar cin hanci da rashawa a faɗin duniya ta ƙaru zuwa matakin da ba a taɓa gani ba cikin fiye da shekara 10. A cikin rahoton da take fitarwa kowace shekara da take fitar da jerin ƙasashen bisa la'akari da matakin cin hanci a ɓangaren ayyukan gwamnatocinsu, ya nuna Amurka da Birtaniya sun samu maki mafi ƙanƙanta da suka taɓa samu a baya. Ƙungiyar ta ce abubuwan da Amurka ta yi a baya-bayan nan, kamar yi wa fannin shari'a karan tsaye, ya sanya al'umma nuna damuwa. A Birtaniya kuwa, ƙungiyar ta ce an fi samun matsalar a fannin baiwa jam'iyyun siyasa gudunmawa. Rahoton ya kuma bayyana cewa Denmark ce ake ganin ƙasar da aka samu ƙarancin cin hanci, yayin da Somaliya da Sudan ta Kudu kuma su ne kan gaba. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Majalisar Ministocin Zimbabwe ta amince da wani ƙudurin doka da zai tsawaita wa'adin shugaban ƙasar daga shekara 5 zuwa shekaru 7. Dokar za ta kuma bayar da dama 'yan majalisa su zaɓi shugaban ƙasa a maimakon al'umma su yi zaɓe. Wannan doka, wadda za a buƙaci 'yan majalisa su yi muhawara kanta, za ta baiwa shugaba Emmerson Mnangagwa damar ci gaba da zama a kan mulki har shekarar 2030. Sai dai jam'iyyun adawa sun soki matakin jam'iyyar ZANU PF mai mulki na tsawaita wa'adin mulkin shugaba mai ci.
Afirka ta Kudu ta ce Shugaba Vladimir Putin ya yi alƙawarin taimakawa a shirin da ake yi na dawo da 'yan ƙasar waɗanda aka yaudara zuwa Rasha da sunan samar musu aiki, daga bisani kuma aka aika su yaƙi a Ukraine. Ofishin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce an tattauna batun ne a wata hira ta waya tsakaninsa da Mr. Putin. Rahotanni sun bayyana cewa akwai 'yan Afirka ta Kudu 17 da a yanzu haka ke fagen daga suna yi wa Rasha yaƙi a Ukraine. A gefe guda kuma, Kenya ta ce ministan harkokin wajenta zai je Moscow a watan gobe, a yayin da ake samun rahotannin ƙaruwar adadin 'yan ƙasar da ake kai su yaƙi a Ukraine ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To 'yan majalisar dokokin Amurka sun ce ma'aikatar shari'a ta cire wasu bayanai da suka shafi mutumin da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein, gabanin sakin kundin bayanan da suka shafi rayuwarsa. A jiya Litinin ne aka ba 'yan majalisar damar nazari kan abubuwan da aka cire a kundin mai shafuka miliyan 3 da aka fitar tun watan Disambar bara. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Akalla akwai ƙunshi guda cikin bayanan da ba a cire komai a ciki ba bayan 'yan majalisar sun yi korafi a kai, kamar yadda mukaddashin mai gabatar da kara Todd Blanche ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce ma'aikatar shari'ar Amurka a shirye take ta gudanar da komai ba tare da rufa-rufa ba. A makon da ya gabata ne dai batun ragewa ko kuma cire wasu bayanai daga kunshin abubuwan da Epstein din ya aikata ya taso, lokacin da lauyoyin da ke kare waɗanda lamarin ya shafa suka yi magana kan sabbin bayanan da suka fito, da suka hada da sakonnin imel da hotuna da bidiyo wanda za a iya gane sunaye da fuskokin waɗanda aka ci zarafin. Mutanen sun fitar da sanarwar inda suka kira abin a matsayin mai tada hankali, kuma ba sa son a ambato sunayensu saboda zai taso da tashin hankali da ɗimuwar da suka shiga. Ma'aikatar shari'a Amurka ta ce an sauke duk wani abu da ya shafi hakan, kuma kuskure ne da aka samu sakamakon tangarɗar na'ura. Bayan kallon bayanan da ba a cire komai a ciki ba, Masi da Kana da suka ɗauki nauyin a fito da bayanan a bara sun shaida manema labarai suna da sunayen akalla mutum 20 da aka cire wasu bayanai a kansu, to amma kuma banda kanwa uwar gami, wato Epstein da abokiyar birminsa mai safarar mata domin yin lalata Ghislaine Maxwell. Shida daga cikin sunayen ka iya zama rikakkun masu aikata laifuka, kamar yadda Masi ta bayyana jim kaɗan bayan fitowa daga ma'aikatar shari'ar ƙasar a daren jiya Litinin, inda ya nuna wani bayani da aka ɗauka ta intanet da ya shafi batun da ake magana a kai. Da yake mai da martani kan damuwar da suka nuna, Mr. Blanche ya ce an cire sunayen waɗanda cin zarafin bai shafa ba, ya kuma alakanta hakan da ɓullar sabbin bayanan miliyan 3 da kuma hotuna 180,000 da kuma bidiyo 2,000 da fannin shari'ar ya buƙaci a bayyana, to amma kuma akwai sunayen mutum biyu da ba sa ciki.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta sauya matsayarta kan dokar zaɓe, inda ta amince da tura sakamakon zaɓe ta na'ura tare da tanadar da matakan kariya da za a ɗauka idan aka samu matsalar sadarwa. A baya dai majalisar ta ƙi ta wajabta tura sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfunan kaɗa kuri'a zuwa shafin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato IReV. Wannan na zuwa ne yayin da aka gudanar da zanga-zanga a ƙofar shiga majalisar dokokin da ke Abuja. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da fari dai zaman Majalisar Dattawan Najeriya wanda ya rikide zuwa hayaniya lokacin da Sanata Enyinnaya Abaribe ya gabatar da ƙudurin janye amincewar da aka yi a baya kan sashe na 60 uku cikin baka na ƙudurin gyaran dokar zaɓen Najeriya, tare da buƙatar a baiwa kowane ɗan majalisa dama ya bayyana matsayarsa a kan dokar. Rahoton kwamitin majalisar dai ya bayyana cewa sashen ya tanadi jami'in zaɓe ya tura sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye zuwa shafin hukumar INEC, wato IReV, bayan sanya hannu da buga hatimi a takardar fam ɗin EC8A. Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ya goyi bayan ƙudurin na tura sakamakon zaɓen ta na'ura kai tsaye a matsayin hanya ta farko. Kana ya amince da amfani da takardar fam ɗin nan na EC8A da aka sanya hannu da hatimi idan aka samu tangarɗa ta na'ura ko sadarwa.
Sai dai masu adawa a majalisar sun yi gargaɗin cewa baiwa takardar fam ɗin EC8A muhimmiyar dama a zaɓen na iya buɗe ƙofar maguɗi yayin tattara sakamako ba ta na'ura ba. Sanata Abdul Ningi ɗan majalisar dattawa ne a babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya mun ƙarin bayani.
Majalisa ta sake kiran zama na kaman fargajaji saboda sun ga bukatun 'yan Najeriya na tsara zaɓe ta hanyar sadawa, mutane ba su ji daɗin karan ba. To kuma mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar musu kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayinmu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa. Saboda haka ko da makana da naka ra'ayin daban, to idan mutane suka raja a musamman kan wannan abun, to bayan demokradiyya zai kamata ta yi sai abu abin da mutane suka faɗa. Alabashi idan mutane an yi amfani da abin aka ga akwai kurakurai, to daɗin majalisa kenan sai a kawo mata kuma na gaba, zaɓe na gaba a gyara. Abin bakin cikin shine mafi yawan al'umma da ba su fahimci yadda abin yake ba gaba ɗaya, da mu da muka yadda da tsarin da waɗanda suka yi tsarin, duk gaba ɗaya ake zagi. To amma a matsayin mu na masu siyasa wannan bai dame mu ba, mun san kan cewa ko a daɗe ko a jima mutane za su fahimci abubuwan mu da muka yi ta ƙoƙari. Dama abin da muke jin tsoro shine ya zo ya faru. Dama muka ce idan wannan abin ya ɗau salon siyasa ba mu da ta cewa, saboda fiye da kashi 2 cikin kashi 3 duk 'yan jam'iyya ɗaya ne. Ko da wancan satin idan da sun ce ba sai da haka za mu ɗauka mu tafi da shi, wannan kuma ya rage tsakaninsu da 'yan Najeriya.
Daga bisani kuma majalisar dattawan ta naɗa kwamiti mai mutum 12 da zai yi aiki tare da kwamitin majalisar wakilai domin daidaita ƙudurin gyaran dokar zaɓen. Kwamitin ya haɗa da Sanata Simon Bako Lalong a matsayin shugaba tare da sanatoci irin su Muhammad Tahir Monguno da Ahmadu Aliero da Orji Uzor Kalu da Abba Moro da Asuquo Ekpenyong da Aminu Iya Abbas da Tokunbo Abaribe da Neye Agdebo Mesan da Jibrin Isa da Ipalibo Banigo da kuma Onyekachi Onyebonyi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wani rahoto da ƙungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International ta fitar game da batun matsalar a ƙasashen duniya ya nuna cewa matsalar ta ƙara ƙamari a Najeriya. Rahoton ya ce a shekarar da ta gabata a ƙasar ta tashi daga mataki na 140 ta koma mataki na 142 a jerin ƙasashe wato 182. Dangane da wannan batu, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya nemi ƙarin bayani daga Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC, wadda ita ce babbar wakiliyar ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya.
Kamar yadda aka sani, shekarar da ta wuce Najeriya ta zo a maki na 140, amma a wannan shekarar, wannan rahoto na shekarar nan ya zamanto Najeriya ta ci baya, ta koma 142. Wannan abin takaici ne ganin yadda muke ganin cewa Najeriya harkar wato cin hanci da rashawa take nema ta ci gaba da daƙile duk wasu aikace-aikace ko kuma wani abu da yake ya dace a yi.
To ya aka yi Najeriya ta koma ga wannan matsayi?
To Najeriya ta koma da wannan matsayi ne ganin yadda jama'a 'yan ƙasa suke ta fuskantar matsin lambar cin hanci da rashawa wajen ɓangaren aikace-aikacen gwamnati, wajen ɓangaren tsaro, wajen ɓangaren ɗiban ma'aikata, wajen ɓangaren harkar ita da kanta zaɓe ɗin ma, da yadda ake ta ba da ƙala, ake ta kwashe kuɗi ana kaiwa ƙasashen waje. Duk wannan dalilin da ya sa Najeriya ta ci baya kenan. Amma in dai an tsaya aka tsaya aka duba, za a ga cewa babu mamaki, saboda ganin inda su da kansu hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke ta binkito, suke ta kama mutanen da suka yi irin waɗannan abin da ba daidai ba a Najeriya.
To ya aka yi wannan rahoto ya gano cewar Najeriya ta kai ga wannan matsayi na 142 maimakon 140 a baya?
To kamar yadda aka sani, a kowace shekara Transparency International tana bin ƙididdigar rahotanni, wato sakamako nasu. Najeriya tana da ɗaya daga cikin members na cikin wannan, kamar na misali African Development Bank, wato babban bankin raya ƙasashen Afirka, sannan akwai ita da kanta World Bank, akwai wata ƙungiya da ake kira World Justice Project, Rule of Law, wato ita tana auna yadda cin hanci da rashawa yake faruwa ne a cikin ɓangaren al'amuran shari'a da kotuna a duniya a Najeriya. Saboda haka waɗannan rahotanni guda 10 su Transparency International ta kalla, ta kawo bayanai na irin duk rahotannin da suka bayar akan matsayin Najeriya misali. To aka cancanta su, aka duba, aka yi wannan makin kamar yadda ake yi a kowace shekara a kuma kowace ƙasa. Za a ga cewa akwai ƙasashe da dama wasu sun samu ci gaba wajen gyara ɓangaren harkar cin hanci da rashawa a ƙasashensu, wasu kuma ƙasashen sun ci gaba da sakaci.
To me yasa wannan matsala ta cin hanci da rashawa ke ta ruruwa a Najeriya haka?
To akwai abai baɗai da dama, kamar yadda aikin gwamnati yawanci mutane ana zargin sai sun biya kuɗi ake ɗiban su ko kuma ake musu ƙarin mukami. Akwai kuma kwangila, harkar cuwacuwan kwangila da ake yi a karɓi ma kuɗin kwangila ba tare da an yi aikace-aikacen ba. Akwai kayayyaki da ya dace a ce an so don aikace-aikacen jama'a, kamar inda rahoton Auditor General yake faɗe, ba a yi ba. Akwai kuɗaɗe da ya dace a ce idan an kawo an inganta wutar lantarki a Najeriya, an kwashe kuɗin nan an cinye, kamar inda auditor na ƙasa ya yi bayani a cikin rahotonsa. Sannan ga cin hanci da rashawa da ake ta fama da shi a cikin majalisa da kuma hukumar ɓangaren shari'a, kamar inda shi da kansa rahoton auditor na ƙasa ya yi bayani. Saboda haka ba abin mamaki ba ne inda har za a ci gaba da irin wannan cuwacuwar da wannan rashin gaskiyar da rashin adalci da ake yi a Najeriya, to gaskiya matsayin Najeriya zai ci gaba da taɓarɓarewa ne, ba gyaruwa zai ba, har sai an tashi tsaye an yi hoɓasa an yaƙi cin hanci da rashawa a ƙananan hukumomi, a jihohi da ita kanta gwamnatin tarayyar.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC, wadda ita ce babbar wakiliyar ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 8 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Gini inda aka ji harbe-harben bindiga. To shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, wato Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya yi murabus daga kan mukaminsa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau, Farfesa Usman ya ce ya yi murabus ne bisa radin kansa. Fatima Sanda Usara ita ce mai magana da yawun hukumar kuma ta min ƙarin bayani ta waya.
Kamar dai yadda kika ce ya zo da bazata, mu ma hakan nan abin ya ɗauke mu irin bazata ɗin. Yau dai formally gashi ya fitar da na sanarwa ya don tabbatarwa cewa eh, da gaske ne, ba jita-jita ba ce. Dama mu ma muna ta sauraro mu samu formal communication.
Sanarwa haka a hukumance.
Sanarwa eh, a hukumance, kuma alhamdulillah an samu ɗin.
Ko akwai dalilan da ya bayar game da wannan mataki ko shawara da ya yanke?
Eh, shi ya ce ya tuntuɓi iyalai da abokan arziki kuma sun ba shi bisa wannan shawarar ne ya ga cewa bari ya koma gefe, kuma ya gode wa jama'a da suka ba shi gudunmawa, ya gode wa shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma mambobin board da ya yi aiki da su. Amma dalilinsa ya faɗa cewa na son ransa ne, ra'ayinsa ne dai kawai ya janye daga wannan jagorancin hukumar alhazai ta ƙasa.
Ba wai an tilasta masa ba ne.
A'a, ba wai an tilasta masa ba.
To ku ma'aikatan hukumar ya kuka ji da wannan murabus ɗin nasa?
To ya za mu yi tun dai shi kin ga shi ya yanke shawara, kuma ba za ka sa mutum dole ya yi abin da bai yi niyya ba. Eh, ba daɗi dai yadda abin ya zo mana kwatsam hakan nan. Yau gidan ma duk shiru kamar irin ana zaman makoki. Haka nan hukumar ta kasance a yau ɗin nan da muka je aiki. So kin ga da alama dai kowa dai yana cikin jimami da abin da ya faru ɗin.
Akwai damuwar da ake nunawa kamar wannan gibi da aka samu na rashin jagoran wannan hukuma.
Kan iya kawo cikas ga aikin hajjin bana.
To, ai kin san shi shirin aikin hajji ba na mutum ɗaya ba ne. Shirin aikin hajji ɓangarori ne daban-daban daban-daban waɗanda suke zuwa su haɗu sannan aikin ma ta yi kyau. So ba abu ne na mutum ɗaya ba, kuma dama can an riga an shimfiɗa wannan aikin ta yanda yau idan ba wannan to aikin nan zai ci gaba. To kuma alhamdulillah an riga an yi wannan shimfiɗan, aiki na tafiya yadda ake so. Ma wani abu ma labarin da ya zo mana yau mai daɗi shine hukumar Saudi Arabia ta sake buɗe portal na Nusuk Masar domin a ci gaba da capturing na alhazai. So kin ga dama yana
A ci gaba da ɗaukar bayanan alhazai kenan.
Yawwa, a ci gaba da ɗaukar bayanan alhazai. To kin ga wannan yayi mana daɗi, wanda da a ce yau don bamu da shugaba ne, kin ga sai a ce abin ma an kasa. Amma alhamdulillah abin ya ci gaba.
Fatima Sanda Usara kenan, mai magana da 'yan hukumar alhazai ta Najeriya. To a jamhuriyar Nijar ta aikin hajjin bana fiye da 5,000 ne ba su samu damar shiga tsarin neman biza ba saboda matsalar rashin samun fasfo har zuwa wa'adin da Saudiya ta bayar ya cika. Sai dai hukumar shirya aikin hajji da umra ta ƙasar ta ce tana iya ƙoƙarinta don ganin ta shawo kan wannan matsala. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wani takaitaccen bayani ne da jami'in kula da yaɗa labaru na hukumar shirya aikin hajji da umara ta ƙasa Koho ya aiko mana a rubuce, ya tabbatar mana da wannan matsala, yana mai cewa bayanan fasfuna 500,318, wanda ke zaman kashi 33 cikin 100 na adadin alhazai 15,891, ba iya shigar da su cikin tsarin masarautar Saudiya ba saboda cikar wa'adin wanda ya kammala a ranar 8 ga watan Fabrairu. Sai dai cewar jami'in, hukumar ta Koho na iya nata ƙoƙari wajen ganin an gyara wannan lamari, inda ya kara da cewa tun a ranar Lahadin da ta gabata bayan an rufe tsarin, hukumar ta Koho ta ci gaba da tuntubar hukumomin Saudiya da ke kula da aikin haji don nemo hanyar yin rajistar waɗannan fasfuna. Sai dai su ma a nasu ɓangare kamfanonin haji da umara na kai komo wajen nema wa maniyyatansu fasfunan. Yanzu haka a hukumar da ke da alhakin kula da shige da fice ta ƙasa DST, inda jami'an hukumar ke aiki ba dare ba rana, dandazon mutane ne ke can suna jiran fasfanan su. Alhaji Hassan Mani, ɗaya daga cikin wakilan kamfanonin hajji da umara, ya mana ƙarin bayani kan wannan matsala, yana cewa.
To lalle abin da muka samu muka yi rajista a nan ƙasar mu ta Nijar cikin mutum 15,891, mun samu mu yi rajista 10,606. To alhamdulillah, wato shi dai aikin hajji na bana wani tsari ne wanda akan gaskiya ba mu taɓa ganin irin shi ba, kuma ba mu taɓa fuskantar irin shi ba. Amma da yake aiki ne na Allah, shi Allah subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da ka gani bisa hanya Allah ya aza maka shi, to ya san ka iya. Muna jinjina ma kuma mu wadda ke buga fasfarori na aikin hajji da umara irin yadda babu dare babu rana kuma babu hutu, awa 24 bisa 24 suke aiki don su hiddo man fasfor, kuma babu weekend.
Wasu mutanen da yanzu haka ke can zaune suna jiran nasu fasfunan sun mana tsokaci kan wannan matsala kamar haka.
Ban samu ba. Wallahi muna ta zaman jira ce muka a ce muna kai kawai mu jira. Inda na yi fasfor jan biyar a garin da ba su yi to ba. Akwai ta tun November 2025. Ina ta December 2025. Yanzu ina da Janvier kuma 2026. Kuma har yanzu dai babu wani bayani. An ma ruhe. An ma ruhe wallahi. Yanzu abin da muka fata dai Allah ya sare a samu mafita a buɗa. Kuma muna fatan haka buɗan ma dai Allah ya sa duk fasforin da annan mu same su.
Wallahi an zo neman fasfor, har yanzu dai muna nan dai bamu samu ba. Mu kanmu dai yanzu bamu san me ya tsaye da wannan abun ba dai, muna nan dai kuma gashi Saudiya za su yi ba mu sani ba. Eh, gashi kuma yan Makka su kansu ka san yadda suke ciki yanzu, kowa ya damu mutane, kowa gani yake kamar kai ne ba kai mishi aiki ba ka hudo masa abun sa. Agents duka masu agents kowa riga ya sani. Fatan mu dai shugabanni dai muke so su shiga gaba a cikin abun, cikin lamarin, tunda shi aikin haji ba abun wasa bane. Aikin neman lada ne, kuma muna fata a ce su ma shugabannin su ma su kama.
Daga ƙarshe jami'in na hukumar Koho ya tabbatar mana cewa maniyyatan Nijar sun riga sun biya dukkan kuɗaɗen da suka shafi hidima a ƙasar Saudiya. Kuɗin hadiya ne kawai ya rage ga wasu maniyyata, adadin da Saudiya ta sanya a bana a cikin kuɗin hajjin baki ɗaya.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To rahotanni daga Gini na cewa an ji harbe-harben bindiga a babban gidan yarin da ke babban birnin ƙasar wato Conakry. Mazauna yankin sun ce an ɗauki lokaci ana wato abinda wato an ɗauki lokaci ana jin harbe-harben bindigan, abinda kuma ya jefa wato mazauna yankin cikin fargaba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna yankin sun ce an yi ta harbe-harben na tsawon aƙalla mintuna 30, sun kuma ce an aika manyan motocin soji ɗauke da makamai zuwa yankin. Sai dai daga bisani a cikin wani bayani da babban mai sa kara na kotun ɗaukar karar Conakry, Falaudan Boy, ya fitar, ya ta'allaka harbe-harben da wani samame da jami'an tsaro suka kai a gidan yarin domin gudanar da bincike, inda suka ƙwace wasu abubuwan da aka haramta wa 'yan jarun amfani da su, ciki har da wayoyin hannu da wuƙaƙe da almakashi da cokula masu yatsu da sauransu. Kuma hakan ya kai ga wani da ke tsare mai suna Abubakar da Akete ya bijirewa matakin, abin da haifar da rikici. To sai dai sanarwar ba ta yi cikakken bayani akan takamaiman dalilin harbin da aka rinka ji akai-akai tun daga sanyin safiyar Talatar nan ba. An kai Abubakar da Akete a babban gidan yarin Koya da ke yankin Kindiya, wanda a baya ya taɓa zama mashawarcin tsohon shugaban Gini, Kyaftin Musa Dadis Kamara. Kuma yanzu haka yake zaman wa'adin shekaru 10 bayan samunsa da hannu a aikata kisan kare dangi a shekarar 2009. An so jiyo harbe-harben tun a sanyin safiya, inda mazauna yankin suka shaida a BBC cewa an gargaɗe su da su kauracewa hanyoyin da suka nufi babban gidan yarin ƙasar. A watan Disambar bara ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Gini da ke yammacin Afirka, inda Janar Mamadu Dambo ya samu nasara, wanda ya ƙwace ikon ƙasar a wani juyin mulkin da ya shekaru 4 da suka gabata.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoto, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Raunin gwiwa da ya hana Yan Philippe Mateta zuwa AC Milan a watan da ya gabata ba wani mai muni ba ne kamar yadda aka zata tun farko, kuma baya buƙatar a yi masa tiyata, in ji kociyansa Crystal Palace Oliver Glasner. Dan wasan tawagar Faransa na dab da kullar yarjejeniyar koma AC Milan a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar sayar da sayar da 'yan ƙwallo. Amma sai batun ya bi ruwa bayan da likitoci suka gane yana ɗauke da raunin gwiwa mai wuyar sha'ani. Wannan labarin na ba sai an wa Mateta tiyata ba ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen samun damar buga a Faransa gasar cin kofin duniya da za a fara shekarar nan a Amurka da Kanada da kuma Mexico. Kocin Aston Villa Unai Emery ya ce watakila su sayi Jadon Sancho wanda ke buga musu wasannin aro daga Manchester United. Mai shekara 25 ya koma Villa Park da taka leda, wanda yarjejeniyarsa za ta kare a Old Trafford a ƙarshen kakan nan. Ana sa ran Sancho zai buga wa Aston Villa wasan da za ta kara da Brighton a Premier League a gobe Laraba, da fatan ci gaba da kalubalanta Arsenal a lashe kofin bana. John Stones na dab da koma buga Manchester City ta mola bayan wata 2 yana jinya. Rabon da ya yi wa City wasa tun bayan da ta doke Fulham 5-4 a ranar 2 ga watan Disamba bara. Sai dai dan wasan tawagar Ingila ya koma yin atisaye a watan nan, kuma wannan babban labari ne ga City wadda za ta ke cire ne da Fulham a gobe Laraba. Martin O'Neill na son Celtic ta samu dukkan adadin tikitin da doka ta tanada a wasan Scottish Cup da Rangers na hamayya nan gaba. Za su fuskanci juna a zagayen kwata final a farko-farkon watan Maris a filin Ibrox. Dokokin gasar sun tanadi cewa duk ƙungiyar da za ta kai ziyara tana da damar karɓa har kaso 20 cikin 100 na tikiti, wanda ya kai kimanin magoya baya 10,000 a filin Ibrox. A al'ada magoya bayan Celtic kan cika Brunel Stand wanda ke da kujera sama da 7,000, amma sai Rangers ta rage adadin tikitin zuwa ƙasa da 1,000 tun daga Mayun 2018. Daga ƙarshen shirin, an sanya sunan Serena Williams cikin jerin 'yan wasan da suka cancanci koma buga wasan tennis daga ranar 22 ga watan nan, a cewar hukumar gwajin 'yan wasan kan shan abubuwan ƙara kuzari. Sai dai har yanzu ba a tabbatar ba koyar Amurka mai Grand Slam 23 za ta dawo wasannin gasar mata da ƙwarin gwiwa.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye shine gwamnan Sokoto ya kaddamar da shirin Tinubu na bayar da tallafi a jihohi wato 10. Akwai kuma abin da Majalisar Dattawan Najeriya ta cimma a zamanta kan dokar zaɓe. Duk waɗannan suna shafinmu na BBC wato bbchausa.com. Akwai kuma yadda 'yan mata ke shiga ƙwallon ƙafa don gujewa wato auren dole.
Duk waɗannan na shafin namu na bbchausa.com. To masu sauraro, anan za mu yi sallama da ku a madadin Zubairu Ahmad da ya tsara shirin da Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan wato alheri daga nan sashen Hausa na BBC.